Za a ga a fagen alkiyama gashi nan kuma an zo an cika an matsatsa ranar da kowa yana ta kansa, kawai sai kuma a ga wani maciji ya taho mai mele, mai zalam-zalam ɗin baki, mai kansa yana kyalli, ya tashi sama kawai ya ɗu ina neman wani, kawai sai ya zo kan mutum ya tsaya. Ma'anar hadisi sai ce kai gani, ce kai kuma wa, sai ce ana kanzuka ana maluka, ni ne dukiyarka, ni ne kuɗin da ka ajiye ka hana zakka. Ya ce ya za a yi? Sai ce kai ma ka san zancen, sai ya tasa mutum sai jahannama. Allah ya kiyashe mu. To bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rahmatul muhdat sayyidina nabiyyina maulana Muhammadin nabiyil ummi al-awwab an-nadiq bis sawab wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadihi ila an yarisa Allahu al-ardha wa man 'alayha. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. اللهم علمنا من لدنك علما نافعا، ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. نعم, babu shakka kamar yadda mai magana yake tambayan mutum ne a lokacin haƙƙin zakarsa ya yi amma bai bada ba, sai ya zama ya jinkirta ta sai da ya shigo Ramadan sannan ya bada zakarsa. Menene madubi na shari'a a nan da mahanga? Babu shakka kamar yadda aka shina ita zakka haƙƙinta a bada ita in an ajiye dukiya lokaci ya yi, shekara ta zago a kanta. Na ajiye dukiya a cikin Sha'aban, ina juyawa ko ba na juya, amma ta kai nisabin da zan bada zakka, Sha'aban ya zago to na bada ita a Sha'aban ɗin nan. Haka Allah ya umarni a yi akan nan nasa. Sai ya zama ni ba haka na so ba, kamar yadda aka samu wani ya ajiye a Jimadal Akhir, sai Jimadal Akhir ya zago, to ga Rajab gabansa, ga Sha'aban gabansa, sannan a haɗa Ramadan, sai ya kwaɗaici har ya shiga cikin Ramadan sannan i zakka. Wannan jinkirin da aka samu na wata 1, 2, 3, to ana masa duban menene makoma wannan. Malamai suka ce ba a yi masa izini ba, domin abin da aka fi so umarnin Ubangiji alal fawr, cikin gaggawa a ba da shi, kamar da ya ce aqimu salata, sai ya ce mai wa'atu zakka. Daga cikin malamai sun tattauna wannan, al-Imam Nawawi ya yi magana ya ce ba da zakka a haƙƙinta a lokacinta shine abin da aka fi so. Haka Imamu da hijira yake a kansa, Imam Malik Allah ya ƙara musu yadda. Haka sai da Ahmad dan Hanbali yake akan nan nasa, Allah ya ƙara musu yadda. Haka jamhurin malamai yake akan su, Allah ya ƙara musu yadda. Kenan an faɗi jamhurin tayi akwai wasu waɗanda sun duba wani madubi amma ba wannan ba. Amma ana duban shin da bai ba da zakka ba sai dai ya Jumadal Ahir, da wani dalilin ya tafi kwaɗayin falala cikin watan Ramadan ne, sai aka ce a ya tsaya a nan ya kyautata niyyarsa, Allah zai ba shi lada. A'a, ya ajiye zakka ne sai lokacin da zai ba da zakka sai ya nuna ya duba wanda zai ba a cikin fukara talaka ba kowa, ga zakka nan ta yi ta jinkirin, ta yi ta jinkirin, wannan kuma ai ba laifinsa ba ne. Ka ɗau fiqihu sabo na zamani da muke ciki yanzu, ya ajiye zakka yana so zai zakka da niyyarsa, ya ce aje a nemo masa cash. Yanzu in ce aje a nemo min cash na miliyan 100, a ce wai ai ba zai samu ba. To han transfer ai network ya ki, bankin ma sun hana ni kuɗi, sai zama wannan ba laifi na ba ne. An samu jinkirin da har sai kuma da lokacin da Ramadan ya shigo aka samu kuɗi, aka samu lola, shi wannan jinkirin ba nasa ba ne, ma'ana wani abu ne ya zo masa bayan da zai. Amma a kankin kansa kawai ce haya ajiye dan ya kai ga wata falala, a ba a yi ba, ba a izini akan wannan ba. Saboda haka ya bada ita, in ya bada ita shine ya sauke nauyi. Kamar yadda aka bada izini a in an yi noma an sauke, wa atu haqqahu yawma hasadi ko yawma hisadihi, zaka ga an wannan an sauke. To lokacin da dai ka'idar ba da zakka yayi, to a baya shine salama, shine aminta, shine kuɓuta, shine zaman lafiya tsakanin bawa da ubangijin nan nasa. Wasu sukan yi wasu abubuwan da bai kamata ba, sai in zakkar ta zo su ba ma su kai ta Ramadan din ba, sai su jinkirta wata 1, 2, 3 sai su yi. Wata shekara sai a sake jinkirta wata 1, 2, 3 sai a yi. Wata shekara sai a sake jinkirta wata 1, 2, 3 sai a yi. In ka haɗa shekara 3 ko 4 baya sun kwashe shekara cif ba sa zakka, sun ci bilis. Ba a yi wa Allah wayo a cikin irin wannan. Shi yasa ake duban wancan jinkirin da yi kasdan, ina nufin wani abu ne, me yake nufi? Da gaske amdan yake nufi zai yi wa Allah ganganci, Allah ya kiyaye mu. A'a, ragabata ne, wani abu yake kwaɗayi, sai a ce shari'a ta ce ga inda za ka yi, ga inda aka so, ga inda za a yi.
Saboda haka 'yan uwa mu kula a haƙƙin zakka. In an saita ta cikin Ramadan ɗin an ba da ita lokacinta ne, wannan abu ne mai kyau mai falala. Da yawa wasu abubuwa da sukan shigo mutane sukan fahimce su yanda ya kamata, wani abubuwan kuma sai ka ga sai a hankali. Ina misali, zakata zan ba da ita cikin watan Ramadan, kaga zalika wasi'un sai ne ta bayarwa. Na ba da ita cikin Jumadal Ahir, yanzu kuma Ramadan ya zo, ina son in ciyarwa in shayarwa, to in ɗiba cikin abin da Allah ya bani ma na daga falalar da Allah ya bani na yi, saboda duk wanda ya ciye kuma Allah zai bashi. Kaga shikenan, can na samu nan ma na samu. To idan ka haɗa biyu sai ga Allah ya daɗa maka kuma ya cika maka. Kada mu manta akwai wanda shi kuma haƙƙinsa ba ma ya ɗage wannan ba, sai ma ya hana zakka kwata-kwata baki ɗaya. To ai wannan kaga kuma akwai narko a kansa mai tsanani, Allah ya kiyashe mu. Ɗaya a ma'anar hadis, ɗaya a ma'anar ayat. Na ma'anar hadisi kamar yadda suke fada misalin sa, za a ga a fagen alkiyama gashi nan kuma an zo an cika an matsatsa ranar da kowa yana ta kansa, kawai sai kuma a ga wani maciji ya taho mai mele, mai zalam-zalam ɗin baki, mai kansa yana kyalli, ya tashi sama kawai ya ɗu ina neman wani, kawai sai ya zo kan mutum ya tsaya. Ma'anar hadisi sai ce kai gani, ce kai kuma wa, sai ce ana kanzuka ana maluka, ni ne dukiyarka, ni ne kuɗin da ka ajiye ka hana zakka. Ya ce ya za yi? Sai ce kai ma ka san zancen, sai ya tasa mutum sai jahannama, Allah ya kiyashe mu. In ka tafi sama kuma ka ɗauko ma'ana aya, to shi kuma wannan sai ga yafi zafi. Ina yake misali cikin Tauba ko surat Tauba, sai a ce yawma yuhma alaiha fi narin jahannama fatukuwa biha jibahum wa junubuhum wa zuhuruhum, sai a ce haza ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. A yau mutum lalas da wuta, a azabce shi, a wahalar da shi, a ce abin da kuka ajiye ne kuka hana zakka. Saboda haka jan hankali, jan kunne a haƙƙin bawa, in Allah ya ba shi dukiya ya gaggawa ya ba da zakka. In yi haka ya kuɓuta tsakaninsa da ubangijin nan nasa. Dan uwa kakka manta, abu ne Allah ya baka guda 40, sai ce ɗaya zaka ba da. Domin dukiya ko te sama ko te ƙasa, to suna baka wani lissafi wanda zaka huta. Sai a ce duk 40,000 1,000, miliyan 40 miliyan 1. In zaka da lissafin mu na maulanmu Maulana Amiru Mujashi, sai ka ce shikenan duk 40,000 1,000, 20,000 500, 10,000 250, 5,000. Haka zaka ta lissafa. Haka zo lissafin fan ɗaya ko ka zo lissafin sisi, shikenan ka kuɓuta. Kuma a haƙƙinta kamar yadda malam yake faɗa, Allah ya jaddada masa karamar lahira, a ɗau zakka a ba da ita na kusa, a kawo ta Kano ka a kai ta Makkatan, haka shi zai fi tsafta. Idan an yi to za a samu Allah lami lafiya. In ka yi wa'annan abubuwan duka da ake nufi, to sunan abin naka annama, ma'ana daɗuwa dukiyarka za ta wani abu ya shigo ya taɓa ta ya cutar da kai, Allah zai amince maka. A jikinka wani abu ya cin maka na daga waba'i ko musibu, Allah zai amintar maka. Mai isa ka gina abin da ake nema kuma ka cika abin da ake nema. Domin me? Buniyal Islami ala khamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka, ka shigo ciki, wa sawmi Ramadan gashi nan, wa hajji baitillahi liman istata'a ilaihi sabilan, iya iko wanda Allah ya baka iko. Kuma kan mu manta abu na ƙarshe saboda lokaci, suna faɗin cewar a cikin sinfofin can guda takwas da aka ce a ba da zakka, innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha, zuwa dai ƙarshe guda takwas ɗin nan saboda lokaci, wasu a cikin su masu kuɗi ne, wasu a cikin su kuma talakawa ne. Kowanne ana bin sa daidai haƙƙinsa. Kaga fakir kaga ba shi da shi, kaga miskin kaga ba shi da shi, kaga ibn sabil ta iya yana da shi a can amma a nan ba shi da shi, shi ma haƙƙinsa ka bashi. Kaga amilina alaiha ta yi mai shi ne ka bashi, kaga mu'allafatu qulub ta yi mai shi ne ka bashi. Kamar yadda Shehu Halilu yake cewa ba san kai ne ba, ya ce malaman nan na cikin birni duk za a iya ba su zakka, saboda me menene jihadi suke a ban ƙasa, wanda yake jihadi ko a ban ƙasa a haƙƙinsa a bashi zakka, domin an bashi an ƙarfafe shi. Alhamdulillah, watan nan da muka shigo, watan Ramadan, gaskiya ne, duba da abin da aka faɗa a baya ce akwai falala da yawa a ciki. Malamai sun yi nuni da cewa duk abin da aka yi shi guda ɗaya a wannan wata na Ramadan, to Allah zai ninka ma shi su 70. To kaga wannan ita sa masu zakka suke ganin hasi maza su to cikin, kuma akwai kwaɗaitawa an yi zakka a cikin Ramadan, akwai wannan. To amma dai wancan jinkirin da ba a so kada a faɗa cikin wani haɗari. Shi yasa suke nuna cewa in Ramadan ya shigo to kakka yadda Juma'a ta kubce ma, in dai ba inda za ka yi ba, saboda in ta kubce maka Juma'a to sai ka yi Juma'a 70 kafin ka tadda wannan Ramadan. Kuma idan Ramadan ya shigo, ka iya ikon nan naka, ka ga wajen ba da zakkacin da za ka yi, to ka yi ta da ma'anarta. Akwai wanda yakan zo ya tara mutane ya ce zai ba su zakka, a layi su ta'aba su sha wuya.
Kamar yadda Allah ya faɗa, shi Abdullahi Gwandu, Allah jaddada masa rahama, a cikin babban littafinsa Diya'ut Ta'wil fi Ma'anit Tanzil, ita zakka tana da abubuwa guda biyu. Ɗaya Malam Kabara shi ma da tabbatar da shi a cikin bakan damiyarsa da aka yi na da sunan Kajalla. A haƙƙin zakka ba zuwa mutane za su zo maka ba su yi layi kana ba su kana hattara su. Zakka kai wa mutum ita ake. In an kai maka ta iske ka har inda kake, to haka aka so. Abu na biyu, kamar yadda na faɗa, Malam Kabara Allah jidda masa karamar lahira ya faɗa cewar idan an kawo, shi ma shi Abdullahi Allama ya faɗa, in an kawo maka zakka to ka yi addu'a kai wanda aka ba zakka. Babu shakka addu'a ka da kai ga wanda ya baka zakka to aba amsawa ce. Saboda idan ka yi da wani kyakkyawar zuciya kake, an ɗauke maka wata damuwa, yana cikin wani abu haka mara daɗi, sai kuma ya ji wani saƙo ya shigo masa mai ƙarfi. Wani malami alarama yana zaune, kawai yana zaune sai ya ji waya alert, yana duba sai ya ga miliyan 50. Sai wani ya bugo masa, Aliko Gwate, ya ce ka ga saƙo? Da zai ba shi ansa sai ya ce musu farar na ga saƙo. Mama ya ce masa Alhaji na ga saƙo ba, saboda miliyan 50 ai kaga zakka ce take ba da ma'ana. To irin wannan zakkas ita ce ake cewa an bashi, to baɗi ba sai ka bashi ba, sai ka tafi ka je ka nemo ni. Amma in ka zo ka ba mutum zakkar dubu mai tamma Allah ya tuba zai bikin yarsa, ka ce ka bashi bana ba za ka sake bashi ba, ba irin wannan zakka ba. Zakka irin ta Laraba waccan an ba mutum za a ji ta yi nauyi, an ji malami. To irin wayannan abun su ne ake cewa an baka sai a wuce ka kuma ka tashi ka tafi ka nema. To ana so da yan uwa a dinga kula da kyau. Da fatan ni da ku baki da Allah ya cika mana, Allah ya ba mu ikon tsayawa akan haƙoƙin da Allah yake neman mu akan nan nasu, kuma Allah ya ba mu damar ikon shiga Ramadan, Allah ya haɗa mana ibada da karɓa, ya wanke zukatanmu, ya sa mawadatanmu su ji ƙan na ƙasa, domin Ubangiji yana nuna mana cewa shine mai jin ƙai, shine fiyayyen mai jin ƙai. Ku ji ƙan wanda yake ƙasa da ku, wanda yake ikonsa ya tabbata sama da ku, shi ma sai ya ji ƙanku. To Allah ya ji ƙanmu, Allah ya taimaki musulunci da musulmi, kuma Allah ya haɗa kan musulmi. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya. Maulanmu Allah ya inganta masa lafiya, Allah ya ƙara masa ta'ayidi, Allah ya goyi da bayansa Maulana Amirul Ansar, Allah ya dafa masa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.